Ya ku ‘yan masu girma, barka mu da sake zagayowa babban yini a cikin kwanakin sati, ranar Juma'a, wanda a yau kutubar mu na bayani ne a game da kaɗan daga cikin wato fawa'id da samarat na tsoron Allah madaukakin sarki, duba zuwa ga yanayi da muke a yanzu da ya sanya tsoron Allah a zukatan mafiya yawanmu a yau ta yi karanci. Tsoron Allah a zukatan mafiya yawanmu a yau ta yi karanci. Shi yasa hutubar take so ta kara zaburar da mu da kiranmu da kwadaitar da mu da dole ne kowannenmu mu ringa zama muna tambayan kawunanmu yaya gejin tsoron Allah madaukakin sarki yake a zukatanmu. Neman alkhairin duniya da na gobe kiyama ya sanya rigan tsoron Allah madaukakin sarki. Haka Allah madaukakin sarki ya yi alkawari, duk abin da ke nema na alkhairi ko duk abin da mutum yake tsoron na fitina, ya sanya rigan tsoron Allah madaukakin sarki, ya yawaita ayyuka da za su ringa kusantar da shi ga Allah madaukakin sarki, insha Allah zai cimma burinsa. Ina wa kaina wasici da mu ga baki ɗaya, ya ku iwa masu girma, da mu ji tsoron Allah madaukakin sarki. Ita ce wasiyar ga magabata da kuma mu, wanda Allah madaukakin sarki da kansa ya mana, ya ce: wa laqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Lallai mun wasici ga waɗanda suka gabace mu, mu kenan waɗanda aka ba ma littafi gabaninmu da mu ma kanmu, in ji Allah madaukakin sarki, da mu ji tsoronsa. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya maimaita al'amari da ya danganci tsoron Allah madaukakin sarki a wajaje da dama a cikin Alkur'ani mai girma, har yake cewa mafificin guzuri da mutum zai nemi yawansa da gobe kiyama ita ce tsoron Allah madaukakin sarki. Duk mai son ya tsira daga shigar wuta a gobe kiyama ya rungumi tsoron Allah madaukakin sarki, ya ringa aikata ayyukan da za su ringa ainihin yawaita tunawa da Allah a cikin zuciyarsa. Wa yunajji Allahu alladhina taqaw bi mafazatihim. Haka Allah madaukakin sarki ya fada cewa zai tsirar da waɗanda suke jin tsoron Allah madaukakin sarki, suke da tsoron Allah cikin zukatansu, da babban rabo, la yamassuhum su'u wa la hum yahzanun. Babu wani cuta da zai same su balle bakin ciki. Ku ringa yin wasici da tsoron Allah madaukakin sarki. Magabatanmu na ƙwarai sun kasance suna wa juna wasici da tsoron Allah. Haka Umar bin Abdulaziz, ɗaya daga cikin manyan-manyan tabi'ai na magabata, ya ce ma wani mutum a yayin da ya rubuta masa wasiƙa, ya ce: usika bi taqwallah, ina ma wasici da ka ji Allah, wanda Allah madaukakin sarki baya karɓan komai face tsoron Allah nan dai sai in ya tabbata. Ya ci gaba da cewa: wala yarhamu illa ahlaha, Allah kuma baya tausaya ma kowa Sai waɗanda suke ahalin tsoron Allah. Hakanan saba, wato sakawa mutum da bashi lada yana waɗanda suke tsoron Allah. Umar bin Abdulaziz ya ci gaba da cewa, fa innal wa'izina biha kasir. Za ka sami masu wa'azi da cewa ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah a yau sun yawaita, amma wal amilina biha qalil, masu aikin da hakan ‘yan kadan ne. Allah ya sa da ni da mu gabaki ɗaya a cikin ‘yan kaɗan nan da ke tsoron Allah. Tsoron Allah madaukakin sarki taska ne babba. Alkhairin duniya tattare ne a ƙarƙashin ko a cikin tsoron Allah madaukakin sarki. Fa inna khairaz zadi at-taqwa. Haka nan karɓan ayyuka na rataye ne ga tsoron Allah madaukakin sarki. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Haka nan samun yafiya da lada alkawali ne da Allah madaukakin sarki ya yi wa waɗanda suke jin tsoron Allah madaukakin sarki. Wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'zim lahu ajra. Lallai masu jin tsoron Allah madaukakin sarki su ne madaukaka a gobe duniyar. Tilka darul akhirah naj'aluha lil ladina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada wal 'aqibatu lil muttaqin. Daka idan mutum yana neman ɗaukaka, kamar yadda na fada, ya sanya rigan tsoron Allah madaukakin sarki. Mutum na neman wanzuwar kwanciyar hankali da zama lafiya, ya sanya rigan tsoron Allah madaukakin sarki. Me ake nufi da tsoron Allah, ya ku uwa masu girma? Ba za mu yi nisa ba, kawai za mu tsaya ne a fassarar da Aliyu bin Abi Talib radiyallahu anhu yema tsoron Allah madaukakin sarki. Yace hiya al-khawfu min al-jalil, mutum ya ji tsoron mawayi, yana takatantan da dokokinsa, wal amalu bi tanzil, yayi aiki da kuma abin da aka saukar, wal qalil, mutum ya wadatu da kadan da Allah madaukakin sarki ya shi da shi, wal isti'dadu li yawmir rahil, ya kasance kuma yana tattali da shiri da kimtsawa ga ranar komawa, yinin nan da mutum zai koma. Tsoron Allah madaukakin sarki shine bawa ya sanya tsakanin shi da azabar Allah madaukakin shamaki, sanya shamaki, wiqaya, katanga tsakaninka da azabar Allah madaukakin sarki. Duk wani abun da Allah ya yi tabbatar shi sai ya hukuma, to kai da wannan abin sanya katanga tsakaninka da shi. Haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ya kiyayi shigar, ya sanya wuta ko da da rabi dabino ne, bayar ya zame maka katanga tsakaninka da wuta. Tsoron Allah madaukakin sarki shine mutum ya yi aiki waɗanda suke daidai da kuma kan tsarin biyayya ga Allah madaukakin sarki, ala nurin min Allah, wanda aka ɗora shi akan haske da ya zo daga wajen Allah, raja'a rahmatillah. Mutum yana aikata hakan ne da burin samun rahmar Allah madaukakin sarki. Hakanan tsoron Allah madaukakin sarki na nufi wa an tatruka ma'asiyatallah, kai ɗinnan Ka yi watsi da saba ma Allah madaukakin sarki. Ala nurin min Allah, wanda ka gina shi ne akan haske daga Allah madaukakin sarki, bi ma'ana dalilai gamsassu da suka zo daga wajen Allah madaukakin sarki. Kana hakan ne makhafata azabillah, don tsoron azaban Allah madaukakin sarki. Lallai ma'abotar tsoron Allah madaukakin sarki su ne wa'annan da suke cika alkawuransu, suke kuma kyautata ayyukansu tsakaninsu da Allah. Wa'annan da suke alkawalin da ke tsakaninsu da Allah ba sa watsi da shi, ba sa wasa da shi. Sannan a koda yaushe yukhallisuna lahu fi yaqinin wa tasdiq, masu tsarkake komai nasu na ibada ne kadai ga Allah madaukakin sarki, bisa ga yaƙini, sakankancewa da gaskatawa. Faya waihal ghafilin, kaito ga waɗanda suka gafala, waɗannan da guzurin da suke nema suke tattalinsa khaf yayi karanci. Sannan tunane-tunanensu ga makoma yayi karanci. Kaga burace-burace, sai na yi kaza nan da shekara 10, nan da shekara kaza, nan da shekara kaza, sai kara yawaita da tsawo yake ta yi. Su kauce ma hanya don nema cimma burin abin da suka sa a gaba, su manta da makoma. Ko da ga dalilai nan da suka tabbata ga mutum dole yi takatsantsan. Rayuwa na ta kara, kwanaki na ta tafiya. In an diban ma shekara 100 nawa a yanzu kai, mafiya yawan mu nan mun yi rabin karni. In ana cewa karni ana nufin shekara 100. Nawa ne a cikinmu yanzu mun wuce, wato mun shiga rabi na biyu, an wuce 50. Kaga an yada farko, an shiga ta biyu, in an diban ma dari kenan. Wasu mafiya yawan, kamar da manzala sallam ya faɗa, ma baina 60 wa nawa wa 70. Mafiya yawan al'ummar tsakanin 60 ne da nawa da 70. Amma ka ga mutum ya goce 80, amma kuma ga har wa yau kayan alatu na duniya, kai abincin ma da yake ci da kyar yake iya gano daɗin abincin da yake iya ci, amma duk abin da ya cika masa fuska shine kayan alatu da na jin daɗi a zaman duniyar. Shiga motan da kyar, takawan da kyar, amma ka ga mutum ya je yana neman hatta wai sayan jiragen ruwa na yawon shawagi ko menene kuke cewa. Bayan mutum ya haura 80, ka haura 70, 80. Dogon buri da gajarcin wajen ayyukan alkhairi. Mu sani al'izzu wa sharafu fi taqwa, samun ɗaukaka da girma na ƙarƙashin tsoron Allah madaukakin sarki ne. Wasa'adatu wal ula inda ahli taqwa, masu jin daɗi da ɗaukaka in kana neman su, ka nemi waɗanda suke jin tsoron Allah madaukakin sarki. Su ne a koda yaushe ka ga ayyukan alkhairi na sanyaya masu fuskokinsu, ba inda za ka same su sai inda ake aikin biyayya ga Allah madaukakin sarki. Ku ji tsoron Allah madaukakin sarki, ya ku yawa masu girma, ku yi rige-rige zuwa ga aikata ayyuka na ƙwarai, ku yi gaggawa Zuwa ga yin tuba. Fa innal mauta ya'ti baghtatan, domin mutuwa na zowa ne a kwanakin nan, ka shirya baka shirya ba, kawai sai ya kwankwasa ma ƙofa, ba komawa. Fa innal mauta ya'ti baghtatan. Abin da ya faru a Maiduguri ya ishe mu wa'azi. Mutum wasu suna kwance a dakunansu, sai da safe, sai da safe, kwatam kawai sai ga ruwa, sai ga ruwa. Ga yanan kabari kuma akwati ne, akwati ne na adana ayyukanmu. Ana ijiye ka a ciki, ba abin da kuma ya rage maka sai ayyukanka, ba abin da ya rage maka sai ayyukanka. In kai kyawawan za ka gani, in munanan kai za ka gani. Wal qabru sunduqul amal. A ta yaya wai shi wanda yake sako-sako wajen ayyukan alkhairi yake tsammanin kyakkyawan sakamako kuma a ƙarshe? A ce kaza, mutum ya kawo dalili kaza, ga aikin alkhairi ya ce ba shi kadai ba ne a gari, zo ka aikata kaza, ya ce akwai mutane, har ya kai ga aikin ma ba mai yi. Don lokacin da wani na kallon wani zai yi, wani na kallon wani zai yi, to sai a ƙarshe a sami ba wanda zai yi. Shi ne bambancin tsakaninmu da sahabbai wayanda suke rige-rige wajen aikata ayyukan alkhairi. Dubi gasar da ya yi ta shiga tsakanin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Kafin wannan ya isa sai ya je ya tarar wannan ya riga shi. Duk sammakon wani sai ya tarar wani ya riga shi. Idan aka tallata ma aikin alkhairi, ana nufin ka da alkhairi. In kai don kanka, in ka ki don kanka. Mun sha fada da kawo bayanin daga cikin malamanmu a wani wa'azin da ya yi musamman a nan, duk wani abun da mutum zai mora aika shi yake yi, je can ka jira ne, je can ka jira ne. Da aka zo abun da mutum ya yi na alkhairi can ya aika, aikin ya je ya jira shi, ladan sakamakon ya jira shi a can. Bayan ka dara a can ba daman aikin nan kuma kwata-kwata, sai in har, sai in har, sai in har Allah ya maka dace ka bar ababen guda uku da manzo Allah sallallahu ya bari ya ce mana a baya. Sadakatun jariya, wanda ana kiran mafiya yawan mutane a yau da su zuba jari a hannun jarin Allah. Allah yana tallatawa cewa ku zo ku sayi hannun jari, amma sai mutane suna nuna suna da wayo. Ka ki sayan, wasu su sayan su mora, ka koma kuma a tambaye ka sai kuma ka yi bayani. A yaushe ne shi ɗin nan zai yi gagga, zai yi wato saurin yin tuba? Wane kenan mai cewa ai ina da sauran lokaci, don yana ganin kansa yana takawa, yana ganin kansa yana takawa, sai yana ganin yana da lafiya. Da haka ana ce masa bari, yana cewa haba, yanzu fa muka fara shan duniya. Yana ganin yanzu ne lokacinsa yake tashe. Nawa nawa ne waɗanda suka fika koshin lafiya mutuwa ta buge su? Nawa nawa ne kuma mara lafiya kaga sun tashi sun rayu shekaru. Ku ji tsoron Allah madaukakin sarki, ku ringa tsayawa tsayawa na waɗanda suke bayan Allah madaukakin sarki da suka sa abin da suke yi. Ku ringa kaskan da kawunanku, ku nuna ku bayi ne na Allah madaukakin sarki. Ku ringa zubda hawaye da nadamar abin da kuka aikata a can baya.
Menene sakamakon da zai biyo? Ta yaya za ku tsira? Allah ghafurur rahim ne, amma kuma in ya ga dama sai ya ce sai an kai mutum can gidan na, ba zan ce kai ba, don dukanmu nan insha Allahu ba za mu isa can gidan ba, sai dai mu gana tafiya da wayansu, amma ba mu ba, insha Allahu alkarim. Ko ba haka ba ne? Mu din insha Allahu ba za a tafi da mu ba, sai dai mu ga ana tafiya da su can. Amma mu dama tun da ranmu a kabari sai jin daɗi kawai har ranar da shauran za su zo su same mu a cikin aljanna insha Allah. Mu yi takatantan da rayuwa, mu ji tsoron Allah madaukakin sarki, mu ji tsoron yinin nan, yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara. Yinin nan da kowace rai abinda ta aikata a nan duniya na alkhairi ta gan cewa ga nan an zo mata da shi, an zo ma mutum da ayyukan na alkhairi, an kira ka amsa. A ranar sai mutum mai gwammace da duk kowane aikin alkhairi in ma ban yi sako-sako wajen yin sa ba. Wa ma amilat min su, haka nan ma da waɗannan da ya aikata munanan su ma za a tattaro su, ga kyawawan ga munanan an zo ma mutum da su, sai mutum ya gwammace ya yi fatan da burin tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida, wa'annan munanan ina ma a ce akwai katanga tsakaninsa da su. Allah na mana gargaɗi, Allah yana mana gargaɗi da mu kiyayi dokokinsa, mu masa biyayya cikin abin da ya wajabta a kanmu, cikin ayyukan da ya ce mu yi, mu kuma yi kafa kafa da nisantar ababen da ayyukan da ya ce mu nisance su. Ku ji tsoron Allah madaukakin sarki, ku nemi rahamarsa, ku kiyayi azabarsa. Za ka ga mai saba ma Allah madaukakin sarki don ya gan dokokin Allah sako-sako ne, yana kallon dokokin da Allah ya aza cewa yayin, yana kallon su ne a haka a hakan, sai shaitan ya rinjaye shi, kafin ka ce kwabo ya tsunduma a ciki. Kowane aikin sabo, aikin sabo kada ka fara. An ce maganin a bari kar a yi mene? Maganin a bari kar a me? Kar a fara. Amma duk lokacin da ko da test ne mutum ya ce bari na dan ɗanɗana na gani, to ayya, shaitan ya riga ya galaba. Sai kuma ikon Allah madaukakin sarki kafin mutum ya samu ya kubuto kansa, ya kwato kansa daga wannan yanayin. Haka nan Allah madaukakin sarki ya hane mu da ayyuka wanda kuma a yau sai ka ga mutane suna ta aikata wayannan ayyukan da ya hane mu daga gare su. Kaga mutane a game da abin da ya shafi hakoki na Allah madaukakin sarki suna sakaci da su har suna tozarta su. Wa asara hawahu wa duniyahu ala talabi rida maulahu. Kaga mutum yana fifita son ransa, son ransa, yana fifita son ransa da son duniyarsa akan neman yardar Allah madaukakin sarki. Mutane nawa nawa a yau suka riga suka sai da aljanna, suka sayi wuta tun a nan duniyar. Kaga mutum yana cewa da kunyan duniyar gara na ina, wai gara kunyan lahira. Kaga wannan wato kansa ya kamata ya tafi asibiti a duba shi, da likitoci na iya gane irin cutar da ke cikin kwakwalwan na, amma ba su iya ganewa, sai a cikin Kur'ani ake iya gano wannan cuta ce. Mutum ya ce da kunyan duniyar gara na lahira. Wallahi da duk abubuwan da za ka aikata na sabo, Allah ya azurta ka da yin tuba, kowa ya sani a nan duniyar, Gwamma da hakan da kunyan lahira. Don ko da minti ɗaya aka yi aka ce a kai mutum cikin wuta, ya wulakanta, ya tozarta, ya wulakanta, ya tozarta. Da haka yanayi da muke cikinsa a yau, mafiya yawanmu akwai karanci na tsoron Allah madaukakin sarki a zukatan mafiya yawanmu. Mu ji tsoron Allah madaukakin sarki, mu ringa takatsantsan da dokokinsa, duk ababen da ya hane mu daga gare su, wa ma nahaitukum anhu fantahu, duk abin da aka hane mu daga gare su mu nisance su. Babu uzuri mutum ya zai ce ai ɗan kadan na yi, matuka haramun ne ka aikata, ka aikata aikin sabo. Allah madaukakin sarki ya gafarta mana, Allah ya yafe mana. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adilla shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadaka al-mu'minin. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.